An kashe rayukan mutane, mutane sun hallaka, mutane sun hi 100 da suka mutu, gawawwakin mutane suna can zuzzube a Tamu, gari sai warin gawa yake ta yi. Ɗari mutum sun hi 100 da anka kashe.
Shwaci, kai ka ji ƙarya, labari kawai na cin ƙanzon kurege. Tulin tarin zantuttukan da waɗansu mutane suka yi ta babbazawa a kan sha'anin harin da sojoji suka kai wa 'yan ta'adda a yankin Tamu wancan mako da ya gabata. Zantuttukan cewa wai ɗaruruwan mutane ne suka hallaka a garin, gari sai warin gawawwaki yake ta yi, wayo ƙarya ce, tarino ba gaskiya ba ne. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce ganin irin tarin cece kuce a bakunan jama'a akan wannan zancen ne yasa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Bazoum Muhammad ya aika wata muhimmiyar tawaga a ƙarƙashin jagorancin ministan cikin gida Hamma Adamu Sule da manyan jagororin hukumomin tsaro na wannan ƙasar da 'yan jarida suka je ganewa ido da samun bayanai cikakku akan abin da ya faru a garin Tamu a wannan lokaci, ta kuma ziyarci makabartar garin da kuma gurin da ake aikin tonon zinariya na garin Tamu, inda a jimilce mutane takwas ne suka rasa rayukansu, mutum 24 suka jikkata. Jarida ta ce abin tuni a nan shine wato bayan harin 'yan ta'adda na ranar 24 ga watan Oktobar, hukumomin tsaro na wannan ƙasar sun ƙarfafa matakan saka ido ta hanyar na'urorin zamani na hikimomin yaƙin soji daga sama, inda suka gano waɗansu motoci guda biyu sun kawo wa boda 'yan sanda hari a yankin, suka hallaka 'yan sanda guda biyu, sannan suka kwashe kayan aikin hukumar 'yan sanda suka kai su suka ɓoye a cikin wata runwa, wato wata runwa ta gurin aikin tonon zinariya, gurin aikin tonon zinariya wadda ake yi ba kan ka'ida ba, ba da izinin hukuma ba. Ta ce a lokacin ne rahoton bincike na kayan yaƙi daga sama GPS ya isa ga sojojin yaƙi daga sama, su kuma daga nan suka shiga aiki na buɗe wuta a saman wannan runwa inda 'yan ta'adda suka ɓoye kayan yaƙin. Ta ce a nan ne aka samu mutuwar mutum biyar, mutane 24 suka samu raunuka, aka yi da su a asibitin garin Sayi. Mutane biyu daga cikinsu sun mutu a ranar 25 ga watan Oktobar, wani ƙarin na uku ya mutu a ranar 27 ga watan Oktobar. Ta ce to malam, kaji jimillar irin abin da ya faru akan wannan hari. Ta ce ai daga nan ne malam kai tajin waɗansu 'yan farar hula da waɗansu mutane suka yi ta mamaye kafofin sada zumunta réseaux sociaux, suka ta bayar da labaran cin ƙanzan kurege, suka ta babbaza zantuttuka na daban akan wannan sha'anin.
A kaza aka yi mutum 150 na suka mutu. Mutum 150 suka mutu. Inda aka kashe aka ce sun yi 150. Garin an ce ba ya shigowa, wari yake. Gawawwaki suna can wa. Bambardaman nan aka ce. Ramu aka ce duk sun cike da gawawwaki. An yi bambardama.
Aka ta zance mana, aka taɓa zantuttuka daban-daban akan wannan sha'anin. Wai malam, maimakon a ce al'ummar ƙasar nan ta tashi tsaye ta dinga nuna goyon baya ga irin wannan jan ƙoƙarin aiki da sojawan ƙasa suke ta yi na yaƙi da 'yan ta'adda, dare da rana suna ba da kawunan su malam, ana yaƙin nan domin a samu kwanciyar hankali a ƙasar nan. Amma mutane malam suna nan su dai a koda yaushe manufarsu guda ce ta a yagi labarin cin ƙanzan kurege a yaɗa da muguwar manufa malam, ba ƙaira ba sabai malam. To tawagar ministan ta je da kuma 'yan jarida, an je sun shiga lungu-lungu sun dudduba ko'ina, babu inda aka gano waɗansu gawawwaki zube ba a kwashe ba, gari na wari, gari na kaza, wai wari gari yo duk yo magana warin ma wani shaki guda ne ya mutu, in banda warin shakin ba wani wari da ke wurin. Har ma aka tarar da waɗansu matasan masu donan aikin zinariyar, duk da cewa ba da ka'ida ba suke aikin. 'Yan jarida sun musu tambayoyi, matasan suka ce kai su wanga wurin ba su ga wasu gawawwaki ba, babu wata alama wasu gawawwaki nan wurin, su ba wata alama, aka ce ba su ga wasu gawawwaki ba, babu wata alama da ta nuna cewa wai akwai gawawwaki gurin ko an yi wata bambardaman ko an yi wani wane ne, a'a babu. A cewar waɗansu matasan masu aikin tonon zinariya a garin Tammun, minista ya ce hanya tana buɗe ga duk wani wanda ya tantama. Ga garin Tammun can, ƙasa malam a koda yaushe ana ƙoƙarin ganin an samu kwanciyar hankali a cikinta. Yaƙin nan da harin nan na 'yan ta'adda da ake fama da shi a gada cewa an kawo ƙarshen shi, a dinga rakiyar sojawan nan namu da addu'a. Kuma a nan kai sai a ji ana ta samun waɗansu 'yan ƙasa suna neman shahawa wannan aikin sojan kashin kaji, kuma ku dinga kwambo kuna ku 'yan ƙasa ne. Yau ina amfanin haka? Sai ho a makon gobe idan fa Allah ya yi.